Amma sai suka je suna cewa wai a jama'a sun shiga halin kaka na kai, akwai yunwa a ƙasa. Akwai da bai san wannan ba, shi bai sani ba. Bai san yadda ake sayar da buhun masara bane a kasuwa? Buhun shinkafa bai san yadda ake sayarwa ba? Bai sani ba? To ne me kuje ku gaya masa? Ku gaya masa in bai dawo da subsidy ba zai faɗi a zaɓe. To wannan yaren zai ji shi. Kuma in ba wannan suka faɗa, duk abin da suka faɗa ƙarya suke yi. Koram ne kawai. Wallahi. Ai malamai ma suna jin wannan yaren. Ni na ɗauka 'yan siyasa ne ko suke jin wannan yaren. Wallahi ni ban ɗauka malamai ma suna jin yaren yaran nan ba da suke amfani da shi. Ni na ɗauka 'yan siyasa ne kawai suke ji. Ahe malamai ma suna ji. Har sun tare da 'yan manyan rigunan su da rawanin sun je wajen shugaban ƙasa. Oh!
Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna a karo na uku game da zanga-zangar da aka aiwatar a arewacin Najeriya da ma kudancin ƙasar. Inda zanga-zangar aka fara ta da lumana, kuma daga baya ta tike da kone-kone da hargitsi da tada fitina. Zarge-zarge sun shigo, waye yake da alhakin tada fitina? 'Yan zanga-zanga ne, barayi ne suka shigo, ko ka wasu ne suka ɗauki kwangilarsu domin a ce dama ga irin ta nan? Babban malamin addinin Musulunci Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya yi tsokaci game da wannan zanga-zanga, inda ya caccaki matasan da suka aikata wannan abu tare da bayanin hukuncin abin da suka aikata a addinance. Haka zalika malam ya ba da ƙarfi sosai game da wasu daga cikin malaman Najeriya waɗanda da'iman suke mara wa gwamnati baya. A cewar sa fa, da za a samu canjin gwamnati, wata gwamnati ta zo wacce tafi wannan ɓanna, sai sun mara mata baya. Malam ya yi magana game da fiƙihu game da canjawa fatawa daga jiya zuwa yau. Malam ya caccaki gwamnatin tarayya, ya caccaki wasu daga cikin malamai waɗanda da'iman suna tare a ƙarƙashin gwamnati, ba su da wani ra'ayi, ba su da wani abu da za su faɗa sai abin da gwamnati take faɗi. Malam ya maganganu masu muhimmanci, masu tsada game da wutar zanga-zanga wacce take balbala a faɗin Najeriya a halin da ake ciki yanzu. Ka so kana iya kiran wannan huɗuba ta malam da encyclopedia, saboda huɗuba ce da ta haɗa ɓangarori da dama, batutuwa da dama da suka shafi shugabancin Najeriya da batun zanga-zanga wanda hankalin al'umma ya koma a kai a 'yan kwanakin nan.
So gaskiyar magana, malaman Najeriya ni sun ban mamaki wallahi. Ko ina kun yarda da larura, amma wannan gurin ba ku yarda da larura ba. Kuma daruran ta sa aka yi muku amfani da yaren da gashi kuma kun ji shi. Kuma kun ji yaren har kun tashi du. Balle mutane suka ce da kuɗinsu suka saya. Ku zo ku barar musu ko? Su ba za su muku cushe ba. Ɗan Najeriya, kuna shi ke su barku. Su kashe billions of naira su je ga wannan kujeran. Sun zo suna cin taliyansu. Kawai ku zo ku bakar suna kallo. Wato kuna so su ci taliyan ƙarshe. Duk wata gwamnati ba ta san in ana zanga-zanga ƙarshen ta ne yake ƙoƙarin zuwa. Su sun san haka. To yake da hannu su naɗe ko? Suna kallon ku. Kuna ce ba ma yi, ba ma yi, ba ma, shikenan sai shiru ko? To ai kun yi sa'a ma da in ta tsaya an sa muku masu sata ne. Da ba turo 'yan sanda sojoji suka dinga harbe ku ba. Don ƙarshen abin kenan. Wallahi ƙarshen abin kenan. In aka bar ku da waɗannan barayin da aka muku cushen, wallahi shi ma ku gode ma Allah. Shi wasu kuma suka sai su ɗora. Haka ake. Haka ake. Sai kar ka ɗauka za ka samu abin cikin sauƙi. Ko me da iya yi a kanka. Yawwa. Da mulki da ka iya cutar da wadda ba ka so. Saboda in zaɓe ya zo ku yi hatara. In zaɓe ya zo ku yi hatara. Ku yi hatara. Yawwa. Ba abin da zan faɗa a nan wadda ban faɗe shi a nan ba. Aka yi amfani da malamanku, aka yi amfani da sarakunanku, aka tara musu kuɗi, suka karɓa suka ci, yanzu ga halin da kuke ciki. Ga halin da ke ciki, yunwa gidan kowa da shi in ba mai arziki ba. Kuma ku kuka jawo. Da malamanku, 'yan kwaram, 'yan raraka, ko ba su ba ne? Kullum addu'a a gidajen shugabanni, da waƙe-waƙe a gidansu da sunan addu'a, ko ba su ba ne? Da 'yan rawaninsu. Kullum raraka. Kullum raraka. Yawwa. Kullum raraka.
To ku yi hatara. Wallahi in baka koyi darasi da na gaba ba, in ka koyi darasi a kanka, to abu ta ɓaci kuma. In dai a kanka za ka ɗauki darasi ba, ka ɗauki darasi wajen wani don ka kare kanka. Yawwa. Allah ya ji kan Sa'adu Zungur. Wannan waƙa ya yi ta ina jin sama da shekara 60. Ya ce in kuka sake jama'ar kudu suka ɗau mulkin Najeriya, kowa zai sha wuya. Da ya ce don an sha bamban bisa manufan mulkin Najeriya. Ce in kuka sake mutanen kudu suka ɗauki mulki, sai kun sha wahala. Shekara 60, Sa'adu Zungur ya mutu tun kafin mu samu 'yancin kai. Ya yi wannan magana, gashi ta tabbata. Ce kowa zai sha wahala. Gashi kowa cikin wahala yake. Kowa cikin wahala yake. Yawwa. Ba masu jin daɗi sai su, sai muƙarrabansu, sai 'yan siyasan da suka sai da mu, suka ci kuɗinmu. Su ne kawai da aka gansu ɓulɓul, sai malamansu. Ko ba su ba ne? Hato. Mu kuma kullum an bar mu da mata, wannan mace ta zo ta roƙe ka, ta ce yau ban ci ba ban sha ba, in an jima wata ma ta zo, in an jima wani ya zo, kai ka ɗauki naka ka bar shi kenan ka zauna. Ko ba kai ke faruwa ba ne? Yawwa. Ku yi hattara. Yawwa. Ya tara. Shi Bahaushe da Bafilatani da ƙabilun Arewa ba sa ɗaukan darasi. Ba ma ɗaukan darasi. Kwaɗayi. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Kwaɗayi yake jawo mana duk waɗannan abubuwa. Yawwa. Kwaɗayi zai ja mana. Yawwa. Duk yadda aka yi faɗakar da mutane, mutane suka ƙi, an yi hannunka mai sanda, an yi hannunka, ku yi hattara, ku yi hattara, kuka ce a'a. To gashi. Yawwa. Gashi. Nan ba ina magana ma da wani mutum guda ba ne. In akwai, in Arewa ne ta yanke masa cibi, wallahi in kuka fahimci mugu ne, kar ku zaɓe shi. In kuka fahimci mugu ne, zai sa ƙasa cikin fitina, kar ku zaɓe shi. Ba magana a kai Bafilatani ne, kai Bahaushe ne, kai waye kai, a'a. Mu karanta tarihin mutum, mu karanta ainihin biography ɗinsa tukunna mu gani ya yake. Mu koyi darasi. Amma muka ce kowa ya taso za mu zaɓa, to mun ci gaba da shiga irin wannan halin da muke ciki kenan. Yawwa, mun ci gaba da shiga wannan halin. Dole mu zama masu hankali, masu tunani, masu sanin ya kamata. Ko dan ƴaƴa, ko dan jikokinmu da masu zuwa gaba, dole mu yi ƙoƙari mu tanada musu abu na kirki da su a kai. Amma yadda muke cikin nan, na faɗa, na sake na faɗa ce wallahi abin ba zai ɗore haka ba. Ba zai taɓa ɗore halin da ake cikin nan ba. A ce ma'aikacin gwamnati albashinsa ba zai saya masa rabin buhun masara ba. Rabin buhun masara 50,000. Ka ce wa za ta ɗore hakan nan? Ai akwai abin da ya fi zanga-zanga 'yan Najeriya da su yi. In akwai abin da ya fi. Don gwagwarmaya ne akan rayuwa yanzu, ba kan wani abu ba ne. Gwagwarmaya ake kan ya dan yin rayuwa da kai ka rayu. Ita ce ake kai. Ko ba gwagwarmaya ta rayuwa ba? A gwagwarmaya ta rayuwa kuma ba a saurara ma kowa. Ko kyanwa ka kai ta bango, za ta yiwo kanka. Saboda lokacin tana gwagwarmaya nan ta nemi rayuwarta, mafita take nema. Za ta cakke ka a idanu don ta samu mafita. To 'yan Najeriya suna neman mafita ne, kuma za su iya cakkan kowa. Wallahi ko wannan wutan, kun ji na yi rantsuwa, wallahi ko ta lafa za ta sake tashi. In dai haka aka tafi ba canji, billahi allazi ba wahayi ake ba, na san za ta tashi. Ko ta lafa, a sa curfew, a sa curfew, a ce an danne, wallahi za ta tashi. Abin da zai hana tashi kawai shine canji. Yawa. Dawo da subsidy. Naira mu a dawo mata daraja, a buɗe boda. Saudi Arabia duk kusan abin da suke ci buɗe boda suka yi. Boda suka buɗe. Komai ya shigo, albarka ta shigo. Amma mu nan aka ce a'a. Kun san Sunusi Lamido Sunusi? Billahi allazi na ga bidiyon sai a cikin wanda ya biyo shugaban ƙasa Buhari a rufe boda. Sunusi, na ga bidiyo ɗin an ɗora. Ya ba da shawara a rufe boda. Kaga shi ya ba da shawara subsidy, shi ya ba da shawara rufe boda. Duk wannan musibar Sunusi Lamido yana ciki. Yana ciki. Saboda haka 'yan Najeriya ba za su yafe maka ba. Ba za mu yafe maka ba. Lokacin da yake wannan Buhari har ɗaga kai yake haka. Wallahi, wallahi ni na gani, ku koma bidiyon ku gani. Ka gani, in ce ka gani, har haka yake. Ya gamsu. It's okay, is satisfied. Ya gamsu da abin da Sunusi ya faɗa. Yanzu kuma ya yi gum. Yana gwagwarmayan neman mulki. Ya yi gum. Ya yi gum. Kaga 'yan ɗariƙo da ke nasu na, kaga Shiru, suna goyon bayan sa ma suke. Duk musiban da ya saka ƙasar nan bisa shawararsa, duk da haka shi daidai yake. Ka san su yan ɗariƙun, kana cikin su kai daidai kake. In kaga kai ba daidai baka cikin su. Yawwa, in baka cikin su kai ne jahili, kai ne azzalumi, kai ne dan ta'adda. In dai baka cikin yan ɗariƙun nan, to kai komai za su iya gaya maka, amma kana cikin su komai za su rufa maka. Ko baka bane? Amma gashi yanzu fitan da su muke ji a bisa shawarar mai gidan nasu, khalifan nasu, a bisa shawarar khalifan nasu, da su muke ji. Duk kasuwar ɗaya ce, Central Market. Ɗan ɗariƙa ya shiga, ɗan Tijjani, ɗan Kadiriya ya shiga, ɗan Shi'a ya shiga, ɗan Izala ya shiga, ɗan wane ne, ɗan wane ne, ɗan wane, ɗan babu ma duk ya shiga. Duk kasuwa ɗaya ce. Babu wata kasuwa ta Tijjaniya ko ta Kadiriya, balle ka ce za ka je ka samu masara mudu ₦100. Duk ɗaya. Ku ci gaba da goyon bayan maɓarnata, ku ci gaba da goyon saboda aƙidar ku ɗaya ko? Mun mu faɗa ku zage mu, ku ce mana jakuna. Alhali ku ne jakunan. In ana neman jakuna aka same wadda kwakwalwarsu ba ta fahimta. Kwakwalwarsu ba ta fahimta. Mutum ya sa ku cikin fitina, amma duk da kuna goyon bayansa saboda daƙiƙanci. Ba ku sanin masoyinku, ba ku sanin maƙiyinku. Ai iyaka daƙiƙanci, jakanci, ka kasa gane masoyinka da maƙiyinka. Iyakan jakanci kenan. Baka san masoyinka, baka san maƙiyinka ba. Baka san me manzon Allah ya zo da shi ba, baka san me wani ya zo da shi ba. Baka san me sunna, baka san me akasin sunna ba. Baka bambancewa kai. Kullu man habba wa dabba wa anta ma'ahu. Duk wanda ya tashi ya rarrafe kana tare da shi, kuma ka ce kai mai hankali ne, har kana kiran wani jaki. In ana neman jakuna aka same ku an gama, sai a koma gida kawai. Allah ya sauwaka. Gwamnati. Saƙo. Ni na san gwamnatin ƙasar nan kamar likita take. Ta san cuta, ta san magani. In tana son ta warkar da wannan cuta a yau, za ta warkar. An shigo da waɗansu maɓarnata marasa tsoron Allah, na ji su. Ina jin wani minista ne ma ya san kansa, kun ji maganarsa. Maɓarnaci mai kare kujerarsa, mara tsoron Allah, cewa yake wai an riga an yi budget, budget da aka yi babu subsidy a ciki. To yanzu ya da a yi? Ga yadda za a yi. Ga yadda za a yi. Ga yadda za a yi. Ka san ana yin subsidiary menene budget? Supplementary abin budget? Supplementary budget. A yau shugaban ƙasa in ya ga dama zai supplementary budget. Kuma sun sha yi. Ba sun sha yi ba? To shi subsidy me yasa ba da yi ba? Ko kuma irin ta malaman ne, ko ina da ruwa tana shiga nan ne ba ta shiga saboda son zuciya. Yi mana, irin ta malaman ne. Su ma ko ina da yi supplementary abin budget, amma ku nan ba da yi ba ko? Saboda shi kuke so. Ko? To gwamnati ta san cuta, ta san magani. Magani na hannunta. A je a yi supplementary budget, a dawo da subsidy. Man fetur ya koma naira 150 ko 200. Idan ya koma haka, duk kayan abinci da a ɗauko mana ko daga Lagos ko Anambra ko ina ne zai zo cikin sauƙi. In zan je Kano siyo mai kaɗan zan sha. In zan je Lagos siyo mai kaɗan zan sha. Duk wani in niƙa ne aka sa ma ɗan injin niƙa kaɗan, mai kaɗan da a saka. Ko duk abin da ake da man fetur zai sauka. Amma in ba haka, duk abin da kuka yi aikin banza ne a ƙasar nan. Sai yasa ce in malamai ba su gaya muku wannan ba, to sun ƙarya suke. An san cutar. Kuma saƙo na biyu zuwa gare ku talakawa. Manyan maƙiyanku a ƙasar nan gwamnoni ne. Ko kun sani ko ba ku sani ba, gwamnoninku ne maƙiyanku. Ga tambaya ɗaya da zan muku. Duk wahalar nan da kuke ciki da subsidy ya jawo, kun ji wani single gwamna a Najeriya da ya fito ya ce a dawo da subsidy? Dala, ku ba misali in akwai. Gwamna ɗaya tak cikin 36 ɗin nan, including Abuja, da ya fito ko minista Abuja ya ce, muna kira ga shugaban ƙasa, talakawa mu sun shiga halin ƙaƙa na kayi, a dawo mana da subsidy. Kun ji? Babu.
To su ne maƙiyanku. Duk abin da aka yi da yawunsu aka yi. Saboda ana ninka musu, ana ninka musu grant da ake aikowa can, kuma ba a ganin abun a jihohinsu. Talaka ya ƙarshen duk abin da ake turo musu, ƙarshe talaka ya ƙare da yunwa, ya ƙare da kwana bai ci ba, ya wuni bai ci ba, da rashin tsaro, da rashin tsaro. Ana satan kuɗin mutane, ana cinikinsu kamar da ake cinikin daddawa a kasuwa, yadda ake sai da ƙosai ake sai da ɗan Najeriya a idon gwamnoninku, da wannan biliyoyi da ake turo musu. To gwamnoninku ne maƙiyanku, su ne. Yawwa. Su ne. Ai ya kamata gwamnoni in gaskiya ne su kaɗai su isar ma talaka faɗan nan, su ɗunguma je wajen shugaban ƙasa, ranka ya daɗe, Your Excellency, tura ta kai bango, talakawan da suka zaɓe mu suna kwana da yunwa, cututtuka ba magani, ba tsaro, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Subsidy nan ka dawo da shi. Amma ka ji ɗaya yayi magana? To haka gwamnoni su ne maƙiyanku. Yawwa. Zuwa gaban da ku yi zaɓe, ku san wa da ku zaɓa. Ni shawarar da nake ba ku, ɗan siyasan da in ya fito ma, in zai shiga ƙungiyar gwamnoni, kar ku zaɓe shi. Ku yi wajewa da shi, ba za ka shiga ƙungiyar gwamnoni ba, don ƙungiyar cutan talaka ne. Sai ka da za ka zama out a cikinsu daban, kana naka abin da talakawa suke so, ko da su zage ka, su zage ka, ka yi naka daban. Ka zama daban a cikinsu, ba mai da ka shiga cikinsu ba. Ka ba tsaya ka yi mana aikin da muka zaɓe ka kawai, ba ruwanmu da su. Ba su suka zaɓe ka ba. Ba ruwanka da shiga ƙungiyarsu. Ƙungiyar gwamnoni mai tai mana? Gaya mana mai tai mana duna halin da ake ciki. Lokacin da talaka ya zo yake neman haƙƙinsa, curfew suke sakawa ma. An dake ka, an hana ka kuka. An dake ka, an hana ka kuka. An hana ka abinci, an hana ka ka nemo. Ko ba ka kai ba ne? Haka wannan saƙo ne zuwa gare ku. Ku san mun sani, ku ne maƙiyanmu. Yanzu ya rage naku kuma. Ko ku gyara, ko kuma ku ci gaba da haka. Ma ku talakawa duk ni na dago, kamar da na zaga, na zaga ya koma kan malamai, to na zaga na ka talaka ku nake ɗora laifi, ku ke da haƙƙinku. In mutumin kirki ya fito, ku ƙi shi. In mutumin kirki ya zo, ku ƙi zaɓen saboda bai da kuɗi. Ko kun fi son wanda ya ɗauro kuɗinsa daga Abuja da jakarsa ya zo ya ɗauka ya ba ku dare ɗaya. A yi muku alƙawura na ƙarya ba a cika ba, kuma shikenan kun zo kun jima ku ce za ku fito zanga-zanga. Laifinku ne. Allah adali ne. Allah adali ne. Duk abin da muka hannun mu ya jawo mana. Zalika bima kasabat aidikum. Hannunmu ne, hannunmu. To gobe ma mu je mu sake sakawa. Allah dai baya barci. Wa in udtum udna, Allah ce in kuka koma da mu koma. Za mu sake azabtar da ku. Yawwa, mu sake azabtar da ku. Laifin talakan Najeriya ne, duk abin da yake faruwa shine. Yawwa. Tambaya ɗaya biyu. Wannan shine saƙon. Bismillah, a gurguje. Bismillah.
Malam, wato al'amarin Najeriya.
Al'amarin Najeriya.
Da al'ummar Najeriya.
Da al'ummar Najeriya.
Da waɗansu daga cikin malaman Najeriya.
Da waɗansu cikin malaman Najeriya.
Suka jefa mu a cikin.
Su suka jefa mu cikin wannan fitina, haka ne.
Misali, kamar su malamai.
Su malamai.
Su ne ginshiki.
Su ne ginshiki fitan al'umma.
Na haskaka.
Na haskaka al'umma.
Yawanci al'amuransu.
Yawanci al'amuransu.
Sukan yi amfani ne da abin da yake gabansu da abin da yake damunsu, ba abin da yake
ke damun al'umma. Kun ji abin da malam yake faɗa?
Misali ma, ko a ɓangaren addini.
Ɓangaren addinin ma.
Sukan yi amfani ne da abin da ransu yake so.
Da abin da suke so, haka ne.
kuma abin da al'umma Abin da mabiyansu
suke so, sai su gaya musu. Gaskiya ka faɗa. Kamar yadda malaman ƙasar nan da yawan sukan faɗi abu ne wadda al'umma suke so, ba wai gaskiya ba. To haka nan suka je wajen gwamnati ma, sukan gaya mata abin da take so ta ji ne. To kaga malamai, wannan ba malaman Allah ba ne. Malamin Allah in zai ba da fatawa ko zai yi magana, ba yana lura da masu sauraron sa me suke so ba ne, a yana lura me Allah ya ce, me annabi ya ce, me Allah yake so, me manzo Allah yake so, ba wai me kuke so ba. Malamai ne 'yan duniya, su ne suke gaya muku abin da kuke so. To kaga kuma in dai ana tafiya irin wannan tafiya, dole tafiya ba za ta yi kyau ba, dole tafiya ta ɓaci, dole talaka shigan halin kaka na kai a addininsa da kuma rayuwansa. Yanzu talakan Najeriya a cikin addini yana ruɗu, a cikin rayuwa yana ruɗu, yana bundun bundun. Malaman bid'a sun watsa bid'a cikin al'umma.
Suna batar da shi, yana bundun bundun. In aka zo rayuwa cikin kunci, ba nan ba can, ba nan ba can. Na'am, Allah ya saka a gurgurɗe kai haƙuri. Na'am, amin.
Malam, ɗaya daga cikin malaman da suka je wajen shugaban ƙasa ya tona musu asiri.
To amma ni da akwai magana nake son yi amma akan madakhila fa ban zo ba, ba za ku bari tukuna in na gama ku yi tambayoyin ku ba, dan na ga time din zai wuce. Ƙungiyar madakhila wadda ake dangana ta zuwa ga Sheikh Rabi Al-Madkhali, wadda ni na je gaban sa na yi karatu. Ina cikin zuwa na daina a Madina. Wadda ya kai ni wani Balarabe ne ɗan Kuwait, Hamad, gani ga kujerarsa, yana zuwa ya kai ni. Kun san dalilin da yasa na daina zuwa? Abin da ake shine abin da ɗalibansa suke yanzu. Billahi allazi in na yi masa ƙarya Allah ya kama ni. A ranakun da na je, ban san duk sauran ranakun haka suke ba ne, amma a ranakun da na je kawai malami guda ne za a kawo shi kaɗai. Ai ta faɗan salbiyat ɗinsa. Ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ƙarshe a yi tajrihinsa. Malami guda za a ɗauka kullum. Sai an ɓata shi. Sai ce, a wannan ba wurin zuwa na ba ne. Wannan ba gurin zuwa na ba ne. To in ka ga ɗalibansa yanzu su ma ɗabi'ar su kenan. Duk malamin da suka sa a gaba so suke su ba suka me suka yi wa Jafar a nan ƙasar? Me suka yi Albani? Ba san mutuncin mutane ba. Ba sa mutunta mutane. Ko raddi da su yi ba sa yi na ilimi. Cin mutunci ne kawai. Amma ni tun da kuke ji kun taɓa jin na kama sunan malami na zage shi a nan? Kun ji taɓa ji? Ba wani malamin da ya dan mayar maka da raddi. Man kama kan zage ka ne ba na wannan. Ko in ci maka mutunci ba na wannan. In kuma akwai ku kawo ɗaya. Kawo ɗaya. Wannan ma da ake cewa waye ubanka, ai karkata shi akai. Ko ba shi ba karkata shi akai ba ne. Inda nake cewa in kana son ma'aifinka ka yi masa biyayya. Idan kuma ya sa ka aiki baka yi ban kace kana son ubanka, ƙarya kake. Sai aka ɗauko ubankan nan sai aka yanke aka ce kun je yana zagi. Ko ba ka suka yi ba ne? Haka yan bidiyo suka ce ka je nan ba duk ana neman a samu inda na yi wani magana ne ba ilimi a ciki ko bisa rashin mutunci, shine suka ɗauko wannan. Sai Allah kunyata su kuma. Sai aka saka ainihin menene ƙasar ɗin, abin bidiyo ɗin full, kowa ya ji. Abin da suke so su cimma ba shi ma nake magana kai ba. Ba ma faɗa ki ba wani ake zagi ba. Kan maulidi ne ma. Kan maulidi ne ma nake magana a lokacin. Akan son manzon Allah. Na ce ba za ka ce kana son manzon Allah ya ce ka yi ka ƙi. Menene zagi? Da mu tsaya gaban Allah da ku. Wallahi da mu tsaya. Duk wanda ya yanke karatu na ya karkatar da shi, wallahi ban yafe masa ba, da mu tsaya gaban Allah, sai na nemi haƙƙina. Tunda dama kai ne dan sharri, da kuma sharrin zai bi ka, dan da mu tsaya gaban Allah. Yawwa, ka isar da manufan da ba shi nake nufi ba. Ba shi nake nufi ba. Yawwa, saboda haka nan ƴan madakhila ba san mutuncin malamai ba, ko ya suka yi. Yawwa, ko ya suka yi. Yawwa, su wanda yake da mutunci a wurinsu ƴan siyasa, shugabanni. A waɗannan kan ba a taɓa su, amma malamai ana taɓa su. Ai musu ta uwa ta uba, wanda duk a musu. Amma shugaba, a su shugaba wurinsu kaman Allah ne, ba a taɓa shi. Shugaba wurinsu kaman annabi ne, ba a taɓa shi. Ba a taɓa shi. Wa ake taɓawa? Talaka. Wa ake taɓawa? Malamai. Wannan ita ce aƙidar su, haka suke tafiya. Allah wadaran wannan ƙungiya. Mu kan ba mu tare da ita. Kuma duk abin da su faɗa kanmu su je su faɗa. Yawwa. Na abin da su faɗa su je su faɗa. Yawwa. Mu mun yadda addu'ar manzo Allah shamila ce. Ta haɗa kowa da kowa, da shugaba, da talaka, da malami, da wanda ba malami ba, da mace da namiji. Kowa yi ba daidai ba a gaya masa. Kowa yi ba daidai a gaya masa. In ka ce ba a hawan mimbari a faɗi laifukan 'yan siyasa, isar mana, je ka sa labule ka gaya masa. Je ka, me ka ce? A ga gyaran a ƙasa, to in ba mu ga gyaran ba, kenan ya nuna bai ji ba. Shiga labulen ya zama a banza kenan. Balle ma ƙarya ne ka ce wai duk wata nasiha da sai an sa shugaba a labule. Ƙarya, ƙarya ne ma suke. Riya suke.
Hadisan da suka zo masu inganci aka inkari ma shugaba a gaban jama'a, aka yi wa Marwan, ƙarya ne? Wasu inkari ma da hannu suka yi zamanin sahabbai, inkari ma da hannu. Ko ba inkari suka yi da na aka samu yaƙi? Duk kun manta da wannan? Dan Hodiyo inkarinsa ba da hannu yayi ba? Abdulwahab ba da hannu yayi inkarin ba ne? Ko ba da hannu yayi ba? Ya kawo da azzalumai. Yau mu ne za ku dawo dan kuma da mu mahaukata, ku dawo kuma da mu jahilai, ku zo kuna ga mana wannan maganganu, ra'ayin naku da kuka ɗauko. Eh, mun san akwai masu ra'ayi irin naku, to amma ba mu tare da wannan ra'ayin, sai yaya kuma? Ba mu tare da shi. Yawa. Hadisin ma da suke maimaitawa, suke ta ƙoƙarin ma su fake da shi ma, wasu malama sun raunana shi. Amma mu hadisan da muka dogara sai hadisai ne ingantattu, ba malamin da ya raunana shi. To shine mu bar mai inganci mu dawo naku, ko mu bar mai inganci mu dawo naku, wanda da ku ƙarfafa aqidan ku ta madakhilanci, da ku ƙarfafa ra'ayinku na madakhilanci, a bar fasikai, fajirai, azzalumai su ci karansu ba babbaka, ku daure musu gindi saboda ko kuna tsoron su ko kwaɗayin kwangilan da suka baku. Ko ai na gaya muku tarihin madakhilanci lokacin da ta taso. Sheikh Rabi al-Madkhali ya shimfiɗa taburmar shi da lokacin yaƙin Gulf, lokacin da Fahad aka gayyato America ta zo, kan malamai rabu kashi biyu. Wasu na ganin cewa hal yusta'anu bil kuffar aw la yusta'an, shin ana da iya neman taimakon kafir a yaƙi musulmi da su? Sai malaman Saudiya suka su kashi biyu, wasu suka ce ana yi, wasu suka ce ba a yi, wasu suka ce ana yi, wasu suka ce ba a yi. Ƙarshe waɗanda suke cikin gwamnati, tunda gwamnati ne ta gayyato kafiran, sai sautin su aka fi ɗaukaka shi, ya dinga watsuwa a Saudi Arabia. Ƙarshe a lokacin in ka zo kai inkari ma Fahad cewan don me zai ɗauko kafirai su Bush a zuwa yaƙi Saddam, sai a ce maka wannan kuruji kake so ka yi. Kun ji farkon abu, kana so ka kuruji wa shugaba, kana so ka yi tawaye wa shugaba akan mimbari, sai aka hana su magana. Kajin da ta fito kenan, shine abin ya ci shine zo nan ma suka mai da shi aqida. Amma farkon abin kenan, kafin yaƙin Gulf ba san wannan aqidar ba, ba satta ba. An yi ta ne don kare shugabanni, in shugaba duk abin da ya goyi bayansa kawai. Aka ce abin da Fahad yayi daidai ne, da ya gayyato Amerika, aka gayyato kafirai daga Australia, daga ko ina ne, aka zo aka yaƙi Saddam. Sauran malamin kuma suka ce a'a, musulmi za a tara wa Saddam, a yi masa wa'azi, a yi masa sulhu da Kuwait, in ɗaya yaƙe yaƙe shi, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu wa in da'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Suka dogara da wannan aya, wa in da'ifatani minal mu'minina qatatalu, idan ɓangare biyu, al'umma bi ta musulmi suna yaƙi, fasulu bainahuma, ku musulmi ku da ku daidaita su, ba kafiri ba. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan su ɗaya suka yi ta'addanci, suka yi tawaye, ku musulmi ku yaƙi, ku taru ku yaƙe ta. To da lokacin abin da suka ce abin da ya kamata yi, a yi wa Saddam sulhu da Kuwait, in yaƙi a yaƙi Saddam, ko musulmi za su yaƙe shi ba hannun kafirai. Kun gane matsala? Wasu kuma suka ce a'a, kafirai ma da iya gayyato su a yaƙe shi, shine Fahad ya gayyato kafirai. Kun gane yadda matsala take? To nan ne ƙungiyar Madakhila ta tsira wajen kare shugabanni, in sun faɗi abu ba a faɗa. A lokacin duk wani malami da ya huɗu ba a Saudi Arabia, in dai ce abin da Fahad ya yi, to zai tafi kurkuku, zai tafi kurkuku don ya yi inkari. Sauran malaman suka ce ai wannan khariji ne, ba khawarije ne. Haka suka dinga faɗa. Duk wanda ya saba ma Fahad ya ce ba khawarije wannan, yana so ai wa shugabanni tawaye. Kun ji inda ta taso, shine ta yi tsatso, ta zo Najeriya, ta zama ƙungiya, ta zama ɗariƙa, yanzu ita kanta suke tafiya. Ka karanta ga tarihin yake. Yawa, ƙungiyar Madakhila farkon tsirar ta kenan, ba santa ba. Shekara 200 da ya wuce ba santa ba, shekara 100 da ya wuce ma ba santa ba. Wanda ya kafa ta ɗin ma, Rabi da shekarar yana ma raye yanzu, bai mutu ba, yana nan a raye, in dai ba yau ko jiya rasu ba, yana raye. To sai yaya? Sai da kore shi daga Madina ma dawo Makka, koransa aka yi. Gwamna lokacin yana nan, gwamnan Madina ya kore shi. Saboda haka ni na san tarihin, har gaban sa na je na yi karatu. Ba dan Madakhila da ya zo ake dan jeho masa yake cabewa da gaya mun game da wani abu da shi. To wurgo maka ake ce ni dan zauna gaban sa? Ah, wannan shine haka nan ƙungiyar Madakhila ƙungiya ce ta biɗa, ta tajarihin kowane mutumi. Daga ka saba musu shikenan, kai ba mutumin kirki ba ne. Za su zagi uwarka, za su zagi ubanka. Haka suke ko ba haka suke ba ne? Haka suke. Sun ma zage ni, to amma ni ba saurare shi ba. Billahi allazi ba ni ba saurare a bakin kuma nake ji cewa wani ya fito ya zage ni, je bai kai ma amsa masa ba. A bai kai ba da Allah, bai kai ba, bai kai ba. Amma na ji mutane suna faɗa kawai wani ya fito ya zazzage ni, to ya je shi. Amma an ce mu ma har nan ya zo, wai ya zo nan, an ce wai ya zo nan. To Tun dai har ya zo nan, me na zagi? Kira ni mana mu tattauna. Ko? Kira ni kai mu inkari, ka kuma tambaye ni, malam mun ji ka faɗi magana kaza, me hujjanka, me dalilinka, me kake nufi? Shin maganan ka nan da aka faɗa an karkatar da maganan ne? Ya take? Babu wannan. To, ku ƙarasa tambayoyinku sai mu samu mu abin nan time, malam. Alaikum salam, a gurguje, na'am. Amin, amin. Kai fahimtanka akan waɗannan malamai. Ba kukan talakawa ne yasa suka je wajen shugaban ƙasa ba. Kwangila ne suka ɗauka. Yawwa. Dama ba su dama su je aka samu gaba wanda iya sauraron su. A musu, na yadda, na yadda. Sun yi amfani da opportunity, sun yi seizing ɗin opportunity, dama suka samu. Na ji ɗaya daga cikin wasu, da wani daga Kano yana ƙoƙarin cewa shugaban, suna neman su ganin shugaban ƙasa, abu ya gagara. To kaga yanzu tun daga damuwa ta zo, shi kansa shugaban ƙasa na cikin halin matsatsi, ga abin da yake taso masa, kaga ai dole ya saurara. Kuma kai ne ka shiga halin kaka na kai, kana neman mafita. Ai kaga lokacin duk wanda kake ganin zai kawo maka mafita, zaka saurare shi. Oh, to kun ji malamai an gano ku. Kuma kun yi amfani da wata dama ce don ku samu zuwa. Oh, to kaji, idan wanda ake ganin su manya-manyan malamai, su ma ba sa iya zuwa, to mu kuma fa 'yan ku ci ku ba mu. Ina ya rage mana? Mimbari. Ina ya rage mana? Mimbari. To mimbarin ma yanzu ana so a hana mu. Mimbari ai, mimbari ba wajen inkari ba ne, inkari wa shugaba ya saba ma aƙida da Ahlus sunna. Amma zalunci kan bai saba aƙida Ahlus sunna ba, ko ba kwa magana akai, shi bai saba ba ko? Zalunci. Shi bai saba ba. Kai, ai na ce muku wannan muna so akwai iskanci a ciki. Shi bai saba ba. Kawo yunwa wa ƙasa da gangan, takula talakawa da gangan, ɗauke subsidy rana ɗaya, duk wannan daidai ne. Ko a wajen 'yan madakhila, duk daidai ne. A sa miliyoyin mutane cikin kunci, an hana sada zumunci, yaran wasu an mai da su karuwai saboda talauci. Karuwai? Aure yana ta mutuwa saboda talauci. Duk wannan ba kwa magana kai, azzalumai, azzalumai, azzalumai masu goban azzalumai. Duk wannan ba ruwanku. Yau in wani malami ne ya kuskure, to nan kan da ku har uwarsa ku zaga, saboda ba ku da mutunci. A 'yan madakila ba su da kunya fa. Almajiran shedan. Ko? In ji ka. In ji ka ko? Ya kai ka san almajiran shedan ne? Ya kai ka sani? Duk wani abin da su yi, in ka lura abin da suke yi, in ba shedan ya raɓi mutum ba, ba zai wannan abun ba. Kun ji abin da yake faɗa? Shi abin da ya sa ya ce musu haka, wai duk abin da suke, in dai ba shedan ya raɓi mutum ba, ba wanda zai haka. To Allah.
Azzalimi baya cika azzalimi.
Azzalimi bai cika azzalimi sai da shedan a bayansa. To Allah ya raba mu da shedan. Allah ya raba mu da shedan. Na'am. To, bismillah. Wa alaikum salam. Karfafa maganan wannan. Ehe. Da suka je ganin shugaban ƙasa, ɗan shehi. Yake cewa shugaban ƙasa ya faɗa musu cewa ya fahimci 'yan siyasa idan aka ba da abu su kawo wa talakawa, ba sa kawowa. Yanzu riƙa ba wajen ƙungiyoyi na addini. Yawwa, yawwa. A'a, ya a'a. Dubi, ka san abin da ya yi? Na gani a social media. Aka ce shehi ya raba shinkafa ma talakawa. Wai dama shi ma yana yin noma ma nasa ma yana raba, balle kuma da gwamnati ba. Na ce ƙarya ne, wanda noma yana ma noma ne balle raba. Ka ji makaryata. Mu za ku yi 419. Na gwamnati ne ba kawo suka raba, sai suka fara da ƙarya, wai dama yakan yi noma ma ya raba ma al'umma. To mu ba mu taɓa ji ba tunda nake, wallahi ban taɓa ji gashi yana raba abinci wa noman da ya ba. Yana ma noman ne? Ko aljanu suke noman? Eh, to wanda ke da aljanu, gonan ba a ganin ta. Aljanu suke noma ta, abinci a zo a raba ta. Wato yanzu kenan abincin da a ba maimako a bai ma 'yan siyasa su bai magoya su, wa malamai da a bayar. Baba kere kenan. Wai, eh? Har yanzu maganar da yake.
Ba wanda ya kira shi, babu wanda ya ba shi ko da da tsinke.
Wane?
Shi ɗan gidan shehi, ai tare suka je ganin shugaban.
Tare da shi a dama to ai shi da wakiltar shehi ne, duk inda za a je a can ne ai.
Shi da yake magana, har yanzu maganar da yake yi, ba wani tsinke da aka kawo masa.
Ba tsinke da kawo masa? Tirela 20 da aka raba ma kowane jiha, su aka bewa? An biyo malamai su raba. Amma mu ƙwaya ba kawo a nan unguwan ba. Kai, duk abin da gwamnatin nan take yi, billahi lazi ƙwaya ɗaya ba kawo Dutsen Tanshi saboda ni. Ƙwaya ɗaya. In ragon lahiya ne ba za ka gani a nan ba. In abincin azumi ne ba ka gani a nan ba. To amma a ɗauka ni mai laifi ne ba ku tare da ni. To shin talakawan Dutsen Tanshi mai laifin su su? Mai laifin su? Hatta lokacin coronavirus nan, billahi lazi kwano ɗaya ba kawo Dutsen Tanshi ba. Kuma duk saboda laifina ne. A wani su laifi ne mana. A kai je kaji kaji ka kuma. Ni mai laifi ne mana. Ha? Ai ka san laifin nawa. Ko baka san laifin nawa ba ne? Laifi na ni ba dan yes ba ne. Dan yes ba ne. Ni ba yes man ba ne. In kai ba daidai ba zan maka inkari. Shi da laifin nawa. Amma da yadda malaman suke bi nake bi, sai na yi wani alfarma ma a wannan gwamnatin. Billahi sai na masa alfarma ma. Amma ni ba yes man ba ne. Ina da ra'ayi. In kai ba daidai ba zan faɗa. Shine gaskiya, yana laifin nawa. Wannan yana da wani laifi ne wannan? Ni dan ta'adda ne? Tunda muke da'awa an taɓa kashe wani a ƙarƙashin da'awata? An taɓa dukan wani? Sun fi ku sanin ni ba ɗan ta'adda ba ne. Duk wani ƙarya da ji a gaya mu sun san ƙarya ne. Siyasa ce kawai. Su sun sani. Yawwa. Su sun sani. Kuma sun san aikin da na yi ai. Ko ba sani ba ne? So, haka nan mutanen Dutsen Tanshi ku yi haƙuri, laifi na ya shafe ku. Amma dai ku 'yan Bauchi ne, kuna da haƙƙi kuma. Ku 'yan Najeriya ne, kuna da haƙƙi. Ko da laifi na ya shafe ku, kuna da haƙƙi. Kuna da haƙƙi kuma, matsayin ku na mutane na 'yan Bauchi, 'yan Najeriya, abin da aka bai ma wasu anguwa kuma a baku, amma laifi na ya shafe ku, ƙwaya ba a kawo nan. Ƙwaya. Gidan sauro ma da kira ba a raba anguwan nan. Kai, kun san cewa duk wani abin da na assasa sai da aka nemi a rusa shi? Billahi, makaranta ta sai da aka taɓa ta. Garin security sai da aka taɓa ta, asibiti na sai da aka taɓa shi. In ba ku saka ba. Komai na da sai da aka nemi a rusa shi. Da sanin su ko 'yan baran da ne suke amfani, wallahi sai da aka nemi a rusa komai nawa. Wallahi Allah ne yake tsare da ni da na tsiyace. Wallahi Allah ne kawai tsare ni. Komai na, ina zaune fa na ga jarida kawai an rufe makaranta ta. Wai ba ta da rijista. Kawai a jarida. Ina zaune asibiti na zaka ce wai da a rufe. Kai, gwagwarmaya fa da azzalumai in ba ka tsaya ba, ba za ka iya ba. Domin duk wani benefit, duk wani abun ka sai an nemi a durƙusar da kai ta ko'ina, economically, healthily, kome. Allah sai an ga. Har haka na gwagwarmaya ba karamar aba ba ce. Yawwa, da haka mutanen Dutsen Tanshi ku yi haƙuri. Laifi na shafe ku. Yawwa. Laifi na shafe ku, yi haƙuri. Ba dai wuce. Dawamul hali mahal. Abinda da suke cewa, dawamul hal mahal. Kun san ma'anar maganar su na dawamul mahal? No condition is permanent. No conditions is permanent. Komai zai wuce, ba abin da yake dawama. Ba abin da yake dawama. Ku yi haƙuri. Wata rana sai labari. Our time is coming. Our jarrabawa muke ciki, jarrabawa ne, Allah ya sa mu ci. Ka san ba kowa yakan shiga jarrabawa ya ci ba. Kuma akan jarrabe mutum gurgudun imaninsa ne. Yawa, waɗansu ba a jarraba sai ga duk abin da suke so yana zuwa musu kawai easily. Easily. To ka ji tsoro in abu yana zuwa maka easily. Duk abin da kake so kana cimma, ka ji tsoron ranar kamun Allah. Ka ji tsoro. Yawwa. Na'am. Malam Abdullahi, bismillah. Alaikum salam.
Malam, wajen ƙarfafa magananka.
Eh.
Rusa duk abin da kake da shi.
Ana ƙoƙarin rusa duk abin da nake da shi.
Wallahi a bakin ɗan ƙungiya na fara jin da a tinkari dukkan wayannan abun a rusa.
To kaji. Yace a bakin ɗan ƙungiya fara ya ce duk abin da ne da a rusa shi. Kuma ga shi ya tabbata.
Bakinsa lokacin.
Kai, a bakin ɗan ƙungiya na fara ji na Shi'a ya ce malam za a yi amfani da ɗalibanka wajen rusa da'awarka. Sai ga shi abin da ya faɗa ya faru. Ɗan Shi'a ne gaya min, billahi lazi. Ce malam an ɗauki, an yi shiri da ta ɗalibanka za a haɗa ka faɗa da su don a rusa ka. Ɗan Shi'a ne ya faɗa. Har falo na zo ya gaya mini. Kuma gashi abin da ya faɗa exactly. Dan ya ji na majiya. Kada kar ku yi mamaki, duk na san abin da yake faruwa. Mu dai addu'a nake Allah sa mu ci wannan jarrabawa. It's a test. Allah ya sa mu ci. Yawwa. Allah, amin Abdullahi. Na'am. Alaikum assalam. Amin.
Magana na guda biyu.
Ehe.
Na farko, game
Game da malamai.
Akwai malamin da ba a masa inkari.
Akwai malamin da ba a masa inkari, inji.
In an duba duk a'imma.
Duk a'imma.
Ba wanda bai ce a yi masa inkari.
Kowanne ya ce a masa inkari.
Kusa yake ba a nesa.
Ba nesa yake ba ne. A Imam Malik bai ce a masa inkari ba, Shafi bai faɗa ba, Ahmad bai faɗa ba, Imam Ahmad bai faɗa ba, Abu Hanifa, dukkan kowa ya ce a masa inkari. Amma ga wanda bai kai su ba an masa inkari, an zo ana zagin mutane a kansa, wanda bai kai su ba, bai kama matsayinsu a ilimi ba, bai kama matsayinsu a ɗaukaka ba, amma saboda shi ana zagin mutane. Sahabbai ma ana musu inkari kuma an musu. Amma yau ai sai ce maka wannan ɗariƙanci da ƙungiyanci ya lalata mutane. Har yanzu sun kasa bambance maganan Allah da maganan manzo Allah da maganan wani daban, sun gagara bambance, sun gana maganan Allah da manzo ita ne ba a inkari, ba a mai da raddi, amma maganan kowa za a mai da raddi. Ma'aunin mu shine sikelin mu, Qur'ani da hadisi. Manzo Allah ce taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati. Manzo Allah ce na bar muku abubuwa biyu a bayan kun riƙe su ba za ku bata ba, ya ce Qur'ani da hadisi. Bai bar mana wani malami ba, bai bar mana wani shehi ba, bai bar mana wani shugaban ƙungiya ba, bai bar mana wani kutubi ba, bai bar mana wani waliyi ba. Qur'ani da hadisi ya ce ya bar mana, shine wasiyar da ya ta ƙarshe. Da haka suka zama ma'auni, sikeli ake wayin din nauyin mutum da su da shi. Qur'ani, hadisi, maganan kan nan akwai ta Qur'ani ko babu hadisi? Yau in ka zo ka ce alama ne na Ahlus sunna a ga yana yau shugaba addu'a, kaga ba Allah ne ya faɗa ba, ba annabi ya faɗa ba. Ko Allah ne ya faɗa? Kawo ayar. Annabi ne ya faɗa? Kawo wurin. Shi manzo Allah abin da ya ce al ulama'u warasatul anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama. Amma bai ce wai addu'a wa shugaba alama ne ta Ahlus sunna. Ya mace to mu muna da salaf da yawa cewan ka zo kan mimbari ka kama shugaban ƙasa, shugaba kana masa addu'a, yana nuna kai dan bid'a ne kuma kai dan korom ne. Ba don Allah kake yi ba, kana yi ne don ya ji a kira ka a baka, ko ba ka ba ne, a biya ka, ko ba ka ba ne? To mu ma muna da salaf akan wannan, shine ma muke bi mu. Yawa mu abin da muke cewa shugabanninmu Allah ya shirye su, Allah ya nuna musu hanya. Amma mu kama wani shugaba guda ɗaya ko gwamna ko shugaban ƙasa single muna masa addu'a kan mimbari, ba za mu yi wannan ba har abada. In za mu yi a ɓoye za mu yi, sai dai mu yi a ɓoye tsakaninmu da Allah. Amma muka zo kan mimbari muka yi, akwai manufa. Da wannan ne malamai suka cewa ba a zuwa kan mimbari ambaci wani shugaban ƙasa, kwaram dai shiga, riya da ta shiga, sum'a da ta shiga, shi komai dai shiga. To kan wannan ne fa nake cewa idan Barbahari ya ce alama ne na ce mutu Ahlus sunna ne, ko Imam Ahmad ya faɗa cewa alama na suna gaina yau shugaban addu'a, da ce in an ce akan mimbari ko ya faɗa ka muka ce to wannan magana sa ne, a bar masa, shikenan fa, iyakar ta kenan, a bar masa. Ba Allah ya faɗa ba, ba annabi ba, fahimtarsa ce. To fahimtar ta je ka da ita, kana da naka muna da namu. To me laifi a ciki? Shi annabi ne balle a ce ba a masa musu? Ba annabi ba ne, ba wanda ya aiko shi, ba wanda ya aiko shi. Ko akwai wanda ya aiko shi? Ba aiko ni ba, ba aiko shi ba, ba aiko ni ba, ba aiko shi ba. Za a yi jiba da magana, shi ma za a yi jiba da tasa. Wannan ita ce aqidar mu, kuma kowa ya san haka. Hatta ƴan gargajiyan Jos akan me muke faɗa da su? Ba kan cewa magana Imam Malik ba kauce mata ba ne? Alhali shi da kansa ya ce in ya faɗi magana auna Qur'ani da hadisi, in ta saba yayi, ko ba kai faɗa ba ne? Muka ce to wannan magana ta muna kanta mu, su wannan mun bar musu ra'ayinsu, ko ba ka ba ne? Allah ya saka karasa ɗayar.
Da yake gwada cewa wa'annan mutane ba su tsoron Allah.
Ba cewa wannan malamai ba su tsoron Allah, eh.
Shine duk abin da suke yi.
Duk abin da suke yi.
Zage ka, ba irin zagin da ba a Ba mu taɓa ganin sun zo sun kare Kawo hadisai na zagin malamai ba kyau.
Ba irin zagin da ba a mun. Su kare.
Amma
Ba an zagi su ma suna zagin, ba an zage su ma suna zagin. A to ni a zage ni wani halal ne, halal ne a wurinsu, halal ne a zage ni a wurinsu ba, halal ne, yawwa, halal ne.
Hujjarsu cewa wai zanga-zanga wai tarihin ƙasar nan.
Saurara ka ji, lokacin da matsalan iyaka na abu da iyaka na ta taso har aka tsare ni a kanta, akwai malamin da ana masa kallon malamin sunna ne. Duk gwagwarmayar da aka ga magana shiru yayi, sai da abu ya masa ya masa ya ce wai da bai so ya magana a kanta ba, yanzu bare na ma sai ya bugi jaki ya bugi taiki. Ba ku ji shi ba? In kai malamin sunna ne aka taba wani sunna dan uwanka ce bai shafe ka ba, har ka ce baka so kai magana kai ba, to akai me kake so kai magana kan me?
Mu ba mu san me, ai mun ƙyale shi muka, ai ban ce komai a kansa ba, na ji shi, an kawo mun na ji. Ya bugi jaki, ya bugi taiki. Dama wannan maganan matsa matsa ya ga abun kunya ne a ce wannan kasuwa ta ci ta cinye, bai ce wani, kuma yana gari, kuma yana gari fa, yana Bauchi ba. A Ramadan ya ce bai so yi magana kai ba, baka so ka yi magana kai ba. To, da ya zo ma ya bugi jaki, ya bugi taiki, ya ki fitowa fili ya faɗi gaskiya. Da haka duk abin da ya shafe ni a lokacin ba ruwansa, ba ruwansu. Wannan kuma ya ce shine wa ɗan uwanka ahli sunna. Amma ni in aka taɓa ɗayansu a Kano, cirib da aka ji na yi magana, cirib dan yi magana a kai, saboda ina masa kallon ɗan uwa ne. In an taɓa shi an taɓa ni. Amma su ina, su in baka ƙungiyar su, amma komai ma in baka ƙungiyar su, amma komai halal ne. To, su ne muke tare da su kullum, suna fata sharri ya same ka, ko ba su ba ne? Haka da sunan baya suke. Ahli sunan baya ko da suna da saɓani, ana mai da raddi da juna, ba sa son wani sharri ya samu dan uwansu, ba sa so. Sukan kuma tashi su kare iyakan karewansu. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Amma duk ƙarya suke, ba aqidar Ahlus sunna suke tafi shi ba. Aqida ce ta son zuciya. A taba dan uwanka, ka san gaskiya ne, ka fito ka kasu goyon bayan sa, ka fito ka kare abun, ka zo kana munafurci, ka bugi jaki, ka bugi taiki. Haka magabatan suke yi, haka Ahlus sunna da suke yi. Su Ahlus sunna da in an taba ɗaya an taba kowa, haka suke. Amma bai hana su mai da juna raddi, saboda shi raddi faɗan gaskiya ne, ba haɗin baki ba ne. Amma yanzu ina fata suke ma sharri ya same ni. Waɗansu ba da ƙarya suna suka shiga ca aladabtar da shi, mu ma bai bar mu ba. Haka suka faɗa. Ban bar ku ba? Gaya muku gaskiya shine ba bar ku ba? Wato sai a bar ku ta ɓarna ko? A bar ku ta ɓarna. Malam bismillah, ko da ke ka ƙarisa, to bari ya ƙarisa a gurguje. Na'am.
Jawo hankali game da jami'an tsaro.
Jawo hankali game da jami'an tsaro.
Kasuwa ɗaya muke ci.
Kasuwa ɗaya muke ci.
Yanda muke wahala haka suke sha.
Gaskiya ne. A'a, a'a, wannan na faɗa. Lokacin da na je zone 12 wajen mobile, na zone 12 da na je ne wajen 'yan sanda, wajen AIG akan matsalan Aliyu Jamilu. Ai ni na yi sallah masallacin su, ai na gaya muku, ni suka sa ni limanci. Da na jiyo na musu nasiha, ce musu ku ji tsoron Allah. Talakawa sun kawo iya wuya. Kada tilasta musu su fito za su nuna rashin jin daɗin su, ku je ku ta harbe su. Billahi lazi Allah shine shaida, na gaya musu. Kana na in ce ga wannan ban Allah yana. 'Yan sanda na gaya musu lokacin je AIG. Saboda hakan nan kamar da ka faɗa, kasuwar mu ɗaya da su. Mashayan man mu ɗaya, wajen da muke shan man fetur ɗaya da su. Asibitin mu ɗaya da su, maganin da muke saya ɗaya da su. Tsadan masaran ta shafe mu, ta shafe su. Ba kamata yayi ku fito ku harbe mutane ba da sunan kare gwamnati. Ba daidai ba ne kai amfani da live ammunition daga gwiwar mutum zuwa sama. Ka san makisa ne. In ta kai ma defense, self defense da kare kanka, kar ya wuce kafa inda za a yi treatment ɗin mutum. Amma daga inda ka harba ya wuce gwiwa, kisa kake nufi. Kuma Allah zai tambaye ka. Duk kisan da aka yi shi ba bisa haƙƙi ba, wallahi wanda yawa na harbin ya shiga uku wurin Allah. Saka 'yan sandan mu musulmi da sojojin mu, ku ji tsoron Allah. Rai ba wasa ba ne. Manzo Allah ya ce da a kashe ran mumini ɗaya gara rusa Ƙaba. Ka san darajar Ƙaba dai, dukkan mu ita muke kallo. Saboda ba a sai da rai a shago, ba a sai da rai a kanti, amma Ƙaba za ta rushe yau a gina ta yau. Ku gane maganar manzon Allah, ku ji tsoron Allah. Ba daidai ku je kuna kashe mutane ba. Kasuwar mu ɗaya da ku, asibitin mu ɗaya da ku, wurin shan man mu ɗaya da ku. Duk abin da muke ji kuna ji, in kai baka ji wani naka na ji, babanka na ji, ƙaninka na ji, mahaifiyanka na ji. Duk wannan halin da muke ji da ku muke ji. Ba za ku tausaya mana ba? Ga duka, ga kisa, ga kisa. Mu ba mu ce kar ku yi aikin ku ba, amma ku yi tsakani da Allah, ku yi adalci. Ba mu yadda wani ya je ya luta ɗin kayan mutane ko ya saci kayan mutane ko wani kayan gwamnati ba, wannan ba za a bar shi ba. Tabbas. Duk matashin da ya je kona kayan gwamnati ya yi laifi, a masa hukunci. Duk matashin da ya je saci kayan wani, a masa hukunci, ɓarawo ne. Ba daidai da nuna damuwanka kuma ka sa wani cikin damuwa ba. Ka je ka ƙona mutum shago, ai ka sa cikin damuwa. Ka sace masa kaya, ka sa damuwa. Kana yaƙan zalunci kuma kai ma azzalumi ne. Kana yaƙan zalunci, kai ma azzalumi ne.
Ana yakan zalunci da zalunci? Ana yakan zalunci ne da adalci. Adalci shi ke yakan menene? Zalunci. Amma zalunci bai taɓa yakan zalunci ba. Yawwa, wannan gaskiya mana Allah saka ma, gaskiya ne wannan magana. To can, wa alaikumus salam. Amin, amin. Kan malamai na, bismillah. Eh, na'am. Shine wakilinsa. Da ya je, da suka kai korafi.
Korafin su ba shine rarrashe su, ya ce yadda ake ba gwamnoni allocation, su ma da dinga ba su allocation.
Yawwa, ka gani ko?
Sai yadda ake ba gwamnoni allocation.
Yadda ake bai gwamnati allocation, su baka da ba su malamai. To ka gani, to ka gani. Kuma kaga aka bai malaman su ba mu muridan su da almajiran su, muridai da almajirai. Kaga akwai aiki a ƙasar nan kenan. Idan Tinubu yana zargin gwamnoni ba sa raba abu tsakani da Allah, to malaman ma in aka ba su irin hakan dai faru. Kuma darajar malamai ya zo inda zai faɗi kenan. Domin in talaka ya san cewa an kawo kayan ka malami ya danne, to ba ka taɓa ganin darajar malami ba kuma. Da a zo ana zagin su, haka kar su ɗauka alheri ne wai gwamnati bayar allocation ana kawo gidan malamai. A'a, Allah ba alheri. Za a haɗa ku faɗa da talakawa ne ku malamai. Cin hanci ne ma, cin hanci ne ma, gaskiya ne, gaskiya ne. It's a bribe. Kai, ai na sha faɗa, dan baka dama, na sha faɗa ke cewa shin abinda talakawa suke so su aiwatar a rayuwansu, da cinsu da shansu da suturansu da motarsu za su hau da komai, shin dama an ce gwamnati ta ba su ne ta taimaka musu? Haka aka faɗa? Haka aka nema? Abinda ake magana, mai ɗin nan da aka cire subsidy, a dawo da shi. Masaranka ba ma so, shinkafanka ba ma so, taimakonka ba ma so. Ga arzikin da Allah ya ba mu a ƙasa, a bashi a sauƙinsa. Ba shi kenan ba ne? Ba ma son taimakon. Wannan taimakon ma yaudara ce. Ya za ka ƙwace mun dukiya kuma ka zo kana san mini? Ko ba shi ne ba ne? Abin nan fa nawa ne ka ƙwace mini, ka zo kuma kana san min wai kuma da sunan taimako. Abin da ba ke wa ɗan Najeriya ke, saboda an maida mu dabbobi. An maida mu dabbobi. Kayan nan nawa ne, ka ƙwace, ka tsananta mini, kuma ka zo ka ce wai ka bani taimako? Ba na son taimakonka. Bar ni da abin da Allah ya bani, arzikin da ya fitar, sawwaƙa mini shi yadda dan saye shi da sauƙi, in je na gudanar da rayuwana, gudanar da kasuwanci na, Allah ya bani. Ba na son naka. Iyaka abin da ake nema kenan fa, kawai shi kenan. Kuma duk gwamnatin ta ce ma za ta ci da kowa, ta sha da kowa, ƙarya take yi. Billahi lazi ƙarya ne, ba wanda ya isa. Ma'aikatanta ma ta kasa biyan su albashin da zai ɗauke su, balle 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Ma'aikatanta ma. Ai ƙarya ne a ce wai da taimakawa mutane su samu sauƙin rayuwa. Wani rayuwa su samu? Wani sauƙi? Wallahi tallahi ƙarya ne, ba wani sauƙi. Mutum da ma'aikacin ka ma ka kasa biyan su albashin da zai samu sauƙin rayuwa, balle duk 'yan ƙasa miliyan nawa ne. Ka ce da taimako. Sai ka gama taimakonka a garin wasu ma ba san ya zo ba. To yanzu wannan tirela 20 da ake ce an kawo Bauchi, billahi allazi ni ban san ma ta zo ba. Mu ba mu san ma an zo, ba san ta zo ba. Sun iso, ba su iso ba, suna hanya, ba mu sani ba. Amma ya kashi ga social media kan cewa kowane gwamna an ba shi tirela 20. Shin tirela 20 kan ma a Bauchi, ka ɗauka kar ma ka je Kano, masu yawan local government wajen 40. Mu nan Bauchi 20 ne, tirela 20 ce kowa tirela ɗaya. Dala tirela ɗaya ta yi mai mutanen Bauchi. Tirela ɗaya. Mutanen Bauchi, mutanen Alƙaleri, mutanen Darazo, mutanen Misau, Toro, Ningi, tirela ɗaya. Tirela ɗaya kan ce ba ta wuce ainihin buhu 600 fa. Ba 600 ba ne? To 600. Maganan banza, maganan banza, maganan banza, maganan banza. Kai da Allah da. Ai wannan an san ƙarya ne. 'Yan Najeriya ba irin wani taimako suke so ba. Abinda aka sani na subsidy dawo da shi. Mai ya sauka, komai dai sauka. Boda a buɗe ta. Naira mu a dawo da mutuncinta. Kashe-kashe a daina. Sojojinmu da suke barrack duk a tura su jeji, su tafi wajen masu sata mutane ɗin su gama da su, an wuce wannan. Ba shi kenan ba ne? Ai ni na sha gaya muku nake ce inda ni shugaban ƙasa ne, Ba soja da zai kwana a bariki a yanzu, matukan akwai 'yan bandit a jeji, wala ba zai kwana a bariki ba. Duk za su tafi rana ɗaya ita ta ƙare. Ta amma da ke yaƙin ba ana so ya ƙare ba ne, kaga shekara nawa? Shekara nawa? Shekara nawa? Yanzu sai kaga jikin soja ya fi naka kyawu bulbul. Allah, sheki suke yi. Da sheki suke yi, suna ba da kabunsu. Manyan ne ko? Saboda kai ƙarami ne ko? Kawai manyan ne. Wato za ka ɗaura manyan ku laifi ko? Wato kai me? Allah ya taimake mu. To ka ƙarisa, go ahead.
Malam, magana na biyu kuma.
Eh, na'am.
Kamar yadda ka faɗa ko mutane suke faɗa. Ba su abun nan dan Allah. Lokacin da abun da ya faru cikin Nijar.
Nijar.
Zuwan su na farko da suka samu shugaban.
Suka samu shugaban ƙasa.
Aka ba su dama su je su
Aka ba su dama wajen tattauna da shugaban Nijar.
Suka je suka dawo ba a yaƙe su ba.
Da suka dawo ba.
Ɗaya daga cikin malaman, malamai, sakatare na wata ƙungiya. Ya fito yana magana. Yake cewa dalilan abun da ya sa suka je Nijar.
Nijar.
Suka je suka samu shugaban ƙasa, suka ce ba za su yaƙe su ba. Sabiya da in ka duba cikin malaman nan, a gidansa in ba a samu wanda yake aure 'yan Nijar ba. A gidan wani malami za a samu wanda ya je aure wata ƙasa.
Haka ne.
'Yan Nijar. Ko in aka je gidan wani shehi za a samu. Irin da lissafowa, kaga malam ya nuna ma ba dan talakawa su yi ba. Dan suna auren su, sarakanun suna can ne.
Wato sun aure ma 'yan Nijar mata ko? Allah ya kiyaye ka. To bismillah, aje ka zama na ƙarshe, time, time, ka zama na ƙarshe, ga nan ɗaya saura minti 10. Kan 'yan madakhila, na'am. Haƙuri za ka bani akan me? Sun yi ba don Allah ba ne. A'a, ai dama ni ma da wani ya zo yake min magana ce an samu ɗan madakhila ya ci mutuncin ka da ma'aifiyanka da waye. Sai na ce masa, tambayar da ya masa cewa, to kai wannan, na ce masa da dalili ma me yasa ya wannan magana? Me yasa wani ya ci mutunci? Ya ce eh, akwai wani tsohon karatu ne da kai wanda aka ɗan yanko aka saka, wadda kake mai da raddi ma wani cewa eh da ku zuga talakawa ɗin. Ina jin dalilin da yasa ke ne maka wannan cin mutunci. To shine sai nake ce masa, "Ah, to ai wannan tsohon karatu ne. Me yasa tintinin can ba su mai da raddi ba sai a daidai wannan lokaci, wannan gaba? Me yasa?" A'a, shi da kansa a'a. Yace abin da na gano malam shine wannan lokaci suna son su nuna aikin da suke yi sun aiwatar da shi, su haɗa ka faɗa da gwamnati. Kamar yadda 'yan ɗariƙa suke amfani da matsalar iyaka na abu, su ma sun yi amfani da wannan time ne. Amma wannan magana ai ba tsohuwa ba ce. Me yasa ba su fito suke wannan zage sai wannan lokaci? Saboda su haɗa ni faɗa da gwamnati. Ba sabuwa ba ce. Ba sabuwa, tsohuwar magana ce, ba sabuwa ba ce. Tsohuwa, amma me yasa tintinin wani cin mutunci ɗin da zage-zage musu yi sai wani lokaci? To sun yi amfani da dama ne. Tunda wani lokaci ƙasa tana so ta rikice, to bari a samo waɗanda ake ganin su ne jagoran rikicewanta, to bari a sako ni a ciki. Kun gane ko ba gane ba ne? Yasa suka amfani da wannan. Amma wannan magana ai ba sabuwa ba ce. Kuma ka sun san ra'ayina akan wannan, sun riga sun sani. Saboda haka nan ba wani haƙuri aka ba, na gano wannan, ni ma na gano, jama'a ma sun gano. Sharri ne da makirci suka yi ta a wannan lokacin. Amma sun manta su lokacin da 'yan maja suka haɗe musu kai a Kano, suna so a kama su. Ni na fito na yi magana na ƙalubalance su, har wani yaro da ake ce masa Fabidda na Kogo ya zo ya zazzage ni. Kun tuna? Har lokacin ɗayan su ya gudu ya tafi umura. Ko baka gane ba ne? Kai, yana cikin ma da aka yi ƙaransa a kotu ma, ni na ba shawarar hanyar da zai fita, kuma Allah ya fitar da shi, shi ya sani. Ta ƙasa. Na ce masa ni shari'a na karanta, ga hanyoyin da zaka bi, ya kuma bi ya fita. Amma kaga yanzu wai su ne kuma wai dan rashin mutunci. Malam, ba wani haƙuri, na yi haƙuri. Haƙuri, na yi haƙuri, ba komai. Burinsu ba za su cimma ba. Yawa, insha Allah ba za su cimma burinsu ba. Innal hamdalillah. To, kar ka ce na ka kaɗa riƙe nan. Shawarar da aka bayar.
Malaman ƙungiya wanda dai ake daɗa ba su shawari.
Wanda ake ba su shawara, malaman ƙungiya.
Wannan karan ma daidai gaba a ƙara ba su.
Wannan shawara to kake so mu ba su to.
Yaran nan sun fara yare kuma sun fara ji yaren su na gaba fa.
Yare na gaba fa. Gaskiya ne. Ah, mu dama abin da muke jin tsoro, yaren gaba kare zama yaƙin basasa. Daga inda talaka ya ɗauki makami, to ƙasa ta lalace. Wannan shine gaskiyar magana. Sai sa na ce maka wannan abin da ke faruwa, gwamnati tana da magani a hannunta. A yau ɗin nan in ta so, Wallahi magana ta riga ta ƙare har abada. Yaran nan an san me suke nufi, wani ma wanda ba malami ba ma an san me yake nufi, kowa an sani. In ma suna so su fake da wannan, to in aka ba da wannan maganin kaga bai samu wajen fakewa ba. Ko gane ba ne? Amma in sun ki, ga suna ai ni kana tabbatar ce ko wannan ta kwanta za ta sake tashi, tunda abin da ya tada shi matsala din tana nan, su tana nan, ba a yi maganin ta ba. Maganin wuta a kashe ta, amma in aka bata tana ruruwa da hayaki, iskan dare ta za ta iya tashi ta ruru. Allah sa sun gane. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Ba mu da wata ƙasa sai Najeriya. Duk inda muka je, in ma ba koro mu ba, za a goranta mana. Amma Najeriya ne ba wanda ya sai goranta mana. A nan Allah ya yi mu, a nan Allah ya halicce mu. Da ya so sai ya haifar da kai a Amerika ko a Ingila ko a Saudiya, amma tun da ya samar da mu a nan, to nan ne ƙasar mu, ba inda za mu je ba a goranta mana ba sai Najeriya. Sai za muke addu'a Allah zaunar da Najeriya lafiya. An fahimci wannan?